Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 21. Kanta ya kuma sarawa, ranta ya ɓaci. Da yadda take tunanin ta fita daga rayuwarsu, ashe ba haka ba ne? Ba za su taɓa barin tunaninta da abin da suka aikata ba? Ba zan yadda ba, ta faɗi tana miƙe tsaye da sauri. Babu abin da za ki iya yi fa. Ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai. Ƙwarai, babu abin da za ki iya yi. Har kin manta da yadda aka kika ƙwaci kanki ma? Idan suka ganki yanzu me kike tunani? Ta cije leɓanta na ƙasa. Yi ta shaida ce ba sai ya tuna mata ba. Ta san yadda suka yi a cikin gidan. Ki yi ƙoƙari ki fara fita daga garin nan, shi ne kawai. Tunda har ya ganki, ba na tunanin zai naɗe hannu yana gani ki kubce masa. Ta tuna yadda ta gan shi jiya. Ta fi kowa sana azahar ba shi da hankali. Ta kalli Mustapha. Za ka taimake ni? Ya miƙa mata magani tare da ruwa. Fuskar shi ɗauke da murmushin da ba baƙo ne a wajenta ba. Ba tare da musu ba ta karɓa ta shanye, har lokacin idanunta na kan shi, tana tsimayen amsa shi. Ba dai tana cikin Kaduna ba? Ba za ta fita ba sai tare da kai a Zahar. Ka kwantar da hankalinka, ai ga honorable nan. Kai dai kawai ka nutsu, kar ka ɓata abin da ake shirin gyarawa. Ya rintse idanun shi da ƙarfi kawai ya kashe wayar, dan bai san me zai kuma cewa ba. Yadda Mustapha ya mishi allurar bacci kamar wani sauna. Sanda ya tashi ya so ƙwarai a ce ya gan shi kusa da shi, da sai ya lalata masa fuska. Bayan baro asibiti ne ya kira ma a harziki yana sana mata abin da ya faru. Yanzu ta ina zai iya bacci, alhalin bai san halin da Fadilar shi take ciki ba. Ya damƙi sumar kansa da ƙarfi kamar zai cizge ta. Haka ya ta zagaye-zagaye da sambatu, shi kaɗai duk tsawon daren. A karo na huɗu kenan ta kai dubanta ga agogon wayar da Mustapha ya bar mata da zai fita. Kusan awar shi ɗaya kenan da ya ce ta jira shi zai dawo su tafi Katsina. Kamar a kan ƙaya haka take jin ta ƙara haɗa ido da mamunta. Ko me take yi? Ko ya suka yi da ba su ganta ba? Ya suka ji da babu Abba? Waɗannan tambayoyin ke mata yawo a cikin ka. Wayar hannunta ce ta yi ƙara, da ta Abdul ta ga an rubuta, ta ɗaga. Mustapha, kana ina? Kai tsaye ta gane Dr. Abdulwahab ne. Ni ce, Fadila ce. Kafin ta rufe baki ta ji muryar Faruk. Fadila, are you okay? Kina ina? Ta ji hawaye sun saukar mata. Yaya, na warke, na warke yaya, na tuna komai. Kina ina yanzu? Zan zo in taho da ke. Ta girgiza kanta. Ba zai yiwu ba, momi ta hana. Ban gane momi ta hana ba. Wace momin? Abin da ya faru jiya ta faɗa mishi, har da tsinuwa da ta ce za ta yi mishi idan har ta ƙara haɗuwa da shi. Oh my God, gaya min kawai kina ina. Kar ki damu, kin ji? Kan ta ci gaba da girgiza kamar yana ganinta. Ba zan iya ba yaya. Abin da kai min ba zan saka maka da tsinuwar mahaifiyarka ba. Bayan haka rayuwata a yanzu idan ka shigo za ka wahala. Ba na so ka ƙare kamar abba na. Kuka ya ci ƙarfinta. Na faɗa miki ba wani abu. Babu wanda ya ya miki komai. Kin san waye ni ko? Ni ne kawai zan ƙwato miki ‘yancin ki, Fadila. Tana share hawayen da ke bin fuskarta ta ce, na gode, na gode da komai. Duk abin da ka min Allah ne kaɗai zai biya ka. Ka gaida min su Aisha. Zan neme su idan komai ya daidaita. Na gode maka. Ta kashe wayar. A lokacin ne kuma Mustapha ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ya shigo. Me ya faru? Ta faɗa mishi sun yi waya da Faruk ne. Ya gyara zaman jakar da ya goyo, ya ce mata ta fito da sauri su tafi. Ya sani zai iya tada su inda suke. Wayar ya kunna da za su fito, ya tura dakta saƙo, sannan ya kashe wayar, ya ɗauko ta ‘yar ƙarama ya kunna suka fita. Wata motar ta gani ba ta dakta ba, ba ta ce komai ba ta shiga, ya ba ta wuta, ba su yi nisa ba ta ga ya tsaya a wani shopping mall, ya siya mata tarkacen cake, biskit da chocolate, tare da wata ‘yar jaka, duk ya zuba a ciki ya miƙa mata. Na gode, ta faɗi tana karɓa ta aje akan cinyarta. Tafiyar su shiru, babu sautin komai, duk da bai saba tafiya haka ba a duk lokacin da yake a mota. Motar cika take yi da kiɗa, amma yau sai ya ji ba zai iya takura mata ba. Sai dai an kira shi a waya ya fi so ba adadi. Sun yi nisa sosai har sun fita Zaria. Ya kula da wata bakar mota da ke bayan shi. Dan murmushi kawai ya ci gaba da tafiya. Wato bin shi ake yi? Sai da suka ƙara tafiya ta kusan minti 15 ya ce mata ɗaura seat belt. Ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai.
Sannan kar ki tsorata, komai zai yi daidai. Gabanta ta ji ya faɗi. Kafin ta yi magana ta ji ya figi motar da ƙarfin bala'i da ya ƙara tsoratar da ita. Shh, ya ce mata don kar ta yi magana. Yana kallon yadda motar bayan shi ta fallo da gudu, ita ma tana bin shi. Wani irin gudu motocin suke akan titi da duk wata motar da ta taho, idan ta hango su sai ta ratse gefe. Fadila kuwa jikinta a dukunkune yake, sai addu'a take, don zuwa yanzu ta fahimci abin da ke faruwa. Gudu sosai yake, bai tsaya ba, su kuma ba su daina bin shi ba. Sai da suka nutsa sosai a hanya, su ba cikin gari ba, ba kuma cikin ƙauyukan kan hanya ba, gonaki ne kawai ko ta ina. Ƙara harbin bindiga ya ji tus a tayar shi. Wani irin birki ya taka ƙiyi, ya samu ya tsaya cikin ɓacin rai. Cikin tsoro ta janye hannayenta daga kunnuwanta da ta toshe, ta waiwaya. Mutane biyu ta hango suna nufo su. Ire-iren mutanen da suka sace ta, dalilin haka ta rasa tunaninta. Ta jiyo ta kalle shi. Yana zaune abin shi, ba shi da niyyar cetonsu. Suna zuwa fa, ta faɗi kamar za ta yi kuka. Kaji, ta sake faɗi da ɗan ƙarfi, ganin bai ce mata komai ba. Ta buɗe baki za ta sake magana, ya juya tsare ta da idanu na 'yan sakanni. Sannan ya juya, ya ga suna dab da su. Zai iya cewa ma sun iso. Kin yarda da ni? Ya tambaye ta yana kafe ta da ido. Ta gyaɗa kai. Shi ma gyaɗa kan ya cikin bata ƙwarin gwiwa ya ce, to kar ki ji tsoro. Da sauri ya janyo jakashi, ya goya a daidai lokacin da suka buɗe motar. Kowane mutum a ɓangare ɗaya, wanda yake ɓangaren shi riƙe da bindiga, na ɓangaren Fadila kuma sharɓeɓiyar wuƙa ce a hannun shi. Ya saka hannu ya fusgo ta waje. Fito, fito maza! Ɗayan ya faɗa Mustapha yana kaɗa mashi bindiga. Ƙafar shi ɗaya ya zuro, kafin cikin ƙasa da sakanni 2 ya tunkuɗe murfin motar da wani irin ƙarfi ya buga gwiwoyin mutumin. Ya saka hannu ya ƙwace bindiga ya zaro wata daga cikin jakashi, ya nuna su su duka biyun da bindigogin. Idan ka taɓa ta, ya ɗaga bindigar, sai na kashe ka. Idan ka matso nan kai ma sai na yanka ta. Ya ɗora wuƙar a wuyan Fadila. Wani irin murmushi Mustapha ya kafin ya harbar mishi ƙafa. Da sauri ya saki Fadila, a guje ta dawo gurin shi ta tsaya du a firgice. Da bindigogin shi ya kaɗa su har mota, suka shiga suka juya inda suka fito. Shi kuma ya dawo ya canza taya ya ce mata shiga. Sumi sumi ta shige. Yadda ta yi ɗin ya bashi dariya. Sai ka ce ba ita ce mai shegen gaddama da tsiwon nan ba. Motar ya ja kamar yadda suka fara tafiya shiru. Yanzu ma hakan ne. Sai dai ita shirin nata tsabar fargaba da kuma tsoro ne. Mota ya ja ya tsaya. Shiru shiru bata ga ya tafi ba. Ta kalle shi a tsorace, ya yi murmushi. Kar ki damu, ba kowa. Ba dai za mu iya ci gaba da tafiya ba ne, kuma ba za mu iya komawa ba. Me yasa? Ba wai dan ba zan iya tafiya saboda su ɗin ba. Motar mu ba ta kare bindiga, kuma tayar da na canza ba ta da kyawun da nake buƙata, so ba za mu iya gudu ba. Ta kalle shi cikin tsoro. Ba san tafi ba? Ya girgiza kai. Ba za su iya barin ki cikin sauƙi ba, don haka dole mu tarar da wasu a gaba adadin da suka fi biyu. Haka a bayanmu ma sai sun yi tunanin dawowarmu. But if you are okay. Bai ƙarasa ba, ta fara kaɗa kai. Ya yi dariya. Ba ki yarda da ni ba kenan? Ta gyaɗa kai. Ya zaro ido. Me yasa? Waye kai? Me yasa kake riƙe bindiga? Ya yi murmushi kawai ya ja motar ya yanki cikin gonaki don sama musu wajen da za su tsaya kafin ya san abin yi. Ka faɗa min waye kai? Zan iya yarda da kai? Ta faɗi da ƙarfi yawa yana sauko mata. Ya tsaye da mota yana kallonta. Me zan faɗa miki? Babu wani abu mai muhimmanci da zaki sani. Kawai ni ni ne Fadila. Ban san me zan faɗa miki ba. Ta rintsa ido ta buɗe tana jin kamar ta shaƙe shi. Ta ya mutum ba zai fahimci tambayar ta ba? Ko ma ta ce bai san yadda zai bayyana kanshi ba. Sunana Fadila, ka sani ko? Ya gyaɗa kai. Fadila Bashir. Ni ce ta huɗu a wajen iyayena. Ƙanina guda ɗaya shine autanmu. Babana barista ne. Yayyuna ɗaya na aiki a banki, ɗaya ɗan kasuwa ne. Dukkaninmu a Katsina muke zaune. Banda ni da aure kai ni Zamfara. Sai ta bashi likes and dislikes ɗinta, zamanta da yadda suka rabu da Azhar. Ta kalle shi. Duk wanda ya tambaye ka wace ce ni, kai tsaye zaka faɗa mishi saboda na baka cikakken bayani a kaina. Ka san wace ce ni ta ko'ina. Ya ɗage mata gira ɗaya tare da gyaɗa kai. Don na yarda, ban dai yarda da kyawunki da tsohon mijinki ke bayyana ba. Ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai. Baki lura da ni ba ne? Na fi ki kyau. Ta harare shi, ya yi dariya. Me yasa baya ganin kyawuna? Ta tambayi kanta tana tuna yadda Azhar ke hauka da kyawun.
Yanzu faɗa min. Zan faɗa miki ai, ba yanzu ba. Ta gyaɗa kai kawai. Sai da ya nisa sosai ta yadda ko alamun titi ba a hangowa, har suna hangen wasu 'yan bukkoki nesa da su kafin ya tsaya. Motar ya buɗe ya fita yana waya, don tana tsammanin gama wayar tashi har baccin wahala ya kwashe ta. Yana dawa ya ga bacci take. Ruwa ya ɗauko na roba a bayan motar, ya yi alaula, ya yi sallah, sannan ya haye kan motar ya koma ya zauna. Ya daɗe sosai zaune a wajen, wayar shi ta yi ƙara. Umma, daga can ta katse shi, ya tsaya yana sauraron ta. Umma, ina wani aiki ne, zan dawo gidan ne ai da na gama. Hello? Hello? Ya saka wayar a hands free saboda network ɗin wajen da ya hana shi ya ji. Mustapha, ya kake son na yi ne? Satin ka nawa ban sa ka a idona ba. Wayar ma sai na kira ka? Dole sai bakin cikin ka kai da ubanka ya kashe ni? Umma, dan Allah ki bar wannan maganan mana. Zan dawo. Na faɗa miki zan dawo daga yanzu zuwa kowane lokaci. Za ki ganni. Kullum magana ka kenan. Dan Allah ka san inda yake maka ciwo, Mustapha. Wannan mutanen ba wai abin jingina ba ne. Ka sani sarai, kuma network ɗin ya ƙara ɗaukewa. Ba a jin komai, da haka sai ya kashe. Motsin da ya ji a bayan shi ne saka shi juyowa, suka ido huɗu da Fadila. I'm sorry, ba na fito na ji magana ku ba ne. Ta faɗi a sanye cikin rashin jin daɗi. Ya gyaɗa mata kai. Kar ki damu. Zan yi sallah. Robar ruwan da ya amfani da shi ya miƙa mata. Ki yi amfani da wannan. Roba uku ya rage mana. Ba mu san yaushe za mu wuce ba. Ta gyaɗa kai ta karɓa. Kafe dai aje mata ta yi sallah. Da ta idar sai ta zauna akan kafe ɗin, tunani cunkushe a cikin kanta. Ba zai yi mu wuce yau ba ko? Ta jiyo muryar shi yana waya. No, no, ba na son kowa ya san na dawo. Kai kawai za ka min wannan ƙoƙarin mutaƙa. To shi kenan, zan sake kiranka. Ta ɗago ta kalle shi. Ta rasa da suwa yake ta magana haka. Kallanta ya ɗage mata gira ɗaya. Kallon fa. Ta janye idanunta kawai bata ce masa komai ba. Ya duro daga kan mota ya zauna akan wani ɗan dutse da ke kusa da ita. Sunana Mustapha. A taƙaice ya faɗa mata asalinsa da aikin da yake waɗanda yake ganin su ne bangon shi. Tunda ya fara take girgiza kai har ya gama. Kuma kana tunanin masu son ka ne da gaskiya? Abin da ta fara tambayar shi kenan. Kuma bata jira ya bata amsa ba ta ci gaba. Mahaifiyarka ɗaya ba ta canzuwa in duniyar nan ta haɗe. Me yasa ba za ka bata lokacinka ba? Me yasa lokacinka zai ƙare a wajensu? Ke ma ba za ki fahimta ba. Kawai ya faɗi yana miƙewa, ya koma inda ya taso ya zauna. Ta bi shi da kallo. Fushi yake nan? Ita ma sai ta ƙarasa gaban mota inda yake zaune ta tsaya. Kana da aure? Ya kalle ta, ta yi murmushi. Babu, na sani. Budurwarka fa? Ba ni da ita, ya faɗi a taƙaice. Saboda me? Saboda ba ni da wannan lokacin ɓatawan. Fadila, ki ƙyale ni. Ki bari in samu mafitar barin wajen nan da ke cikin salama. Ganin kamar ran shi ya ɓaci ta ƙyale shi, ta koma mota ta ɗauko su chocolate da biskit ɗin da ya siya mata, tana ci. Kina jin yunwa ko? Ya tambaya, ta girgiza kai. Ba na ji. Akwai yogurt a cikin ɗaya leda, ki ɗauko mana. Ta girgiza kai. Idan na ji yunwa zan sha. Chocolate ɗaya ta miƙa mishi. Ba na shan chocolate. Ta ba shi biskit rabin leda. Ke dai kin cika ruwa. Ya faɗi lokacin da yake karɓa. Bata ce mishi komai ba har ya cinye. Ta lura wancan fushin ya sauka. Suna da aure? Ta tambaye shi. Da alamun tambaya ya dube ta. Su uwayen gidan naka? Suna da shi mana, har da yaransu da suka girme ni. Idan su za su yi aure, har da yara. Kai me naka dalilin na ƙin ba rayuwarka haƙƙinta? Me yasa su yaransu suke tare da su a koyaushe? Juyaye yana kallonta. Bata ɗauke idonta ba ta ci gaba da magana. Tun da kake, ka taɓa ganin wani ya ba wa ɗan cikin shi irin wannan aikin? Na tabbatar baka gani ba ko baka bani amsa ba. Amma ka ƙara tunanin rayuwarka. Daga haka ta koma abin da take na ciye-ciyenta, kamar ba ita ce ta gama magana yanzu ba. Ka fuskanci rayuwarka, Mustapha. Kana da tunani, kana da ilimi, kuma kai mai basira ne. Dan Allah kar ka bari waɗannan rahamomi da Ubangiji ya maka su tashi a banza a wajen wasu can masu son zuciya. Ka farka, dan Allah ka farka daga baccin da kake yi tun ina raye. Karo na farko da magana Umma ta dinga maimaita kanta a cikin kanshi. Me yasa tunaninsa yake ɗaya? Da gaske yana da buƙatar sake duba rayuwar shi? Idan Umma ta rasu fa? Da sauri ya girgiza kanshi. Doya da ba su da isasshen lokaci a tare, yana ƙaunarta. Yana mata son da ba zai so ta tafi ta bar shi ba.
Kallonta ya ga har lokacin hankalinta na ga abin da take ci. Dole mu tsaya a nan har zuwa gobe. Kallon da ta yi mishi ya sa ya katse sauran magana, ya jijjiga kai. Kuma hakan ta faru, har dare ya nisa suna wajen. Ganin sauro ya yi yawa ya saka shi kallonta ya ce, "Ki shiga mota ki kwanta." Kamar jira take kuwa ta miƙe, har ta buɗe mota ta jiyo ta kalle shi. Kai fa, ki shiga, ya jaddada mata. Turo baki ta yi ta shige abinta, sai kuma ta fito, ya kalle ta da alamun tambaya. Idan duhu yayi yawa bana so, ban iya shiga duhu. Wayar shi ya miƙa mata ta koma. Duk tarin tunanin da ke kanta na yadda za ta ga su mami bai hana bacci ya kwashe ta ba. Tunda ta kwanta bata farka ba sai asuba. Ta ja robar ruwansa da ta rage ta fito. A kan mota ta gan shi kwance abin shi. Duk sauran da ke wajen haka ya kwana. Wani irin tausayin shi ya lulluɓe ta. Yana da zuciya mai kyau. Ta furta a hankali ta wuce. Sai da ta yi nisa da shi ta samu wajen fitsari, ta yi wa alaula ta dawo. Sai da ta idar da sallah ta tada shi, shi ma yayi. Kan mota ta haye kusa da shi ta zauna. Hira suke sama-sama da ta shafi rayuwarsu, tana ƙara jin duk wani abu da ya dangance shi. Har gari ya haske aka fara kiran shi a waya. Ki shirya, nan da minti 10 za mu wuce Katsina. Babu daɗewa Mutaka ya kira shi cewar ya iso wajen. A nan ya bar mota suka taka da ƙafa har titi suka shiga motar Mutaka. Motar fa, za a je a ɗauka yanzu. Kai Mutaka ya jinjina, Mustapha ya kalli Fadila ya ce komai zai iya faruwa. Za kuma mu iya isa lafiya. Ta kalle shi da tsoro a idanuwanta, ya gyaɗa mata kai. Kar ki damu. Ta ya za a ce sun kasa ɗauko ta saboda wani can? Ka kwantar da hankalinka, Azhar. Ya ɗaga honorable hannu yana girgiza kai. Ni dai ni ke da Fadila ko? Ku bar min abuna, ni zan dawo da ita. Kar a ƙara sa wasu garada binta, ta je ta ji ciwo a banza. Ni na san Fadila tana so na. Na ga hakan a lokacin da na ganta zan dawo da ita. Za ta biyo ni. Ka tabbata? Mata tambaya. Ƙwarai kuwa. Daga haka ya miƙe. Honorable zai yi magana ma ta girgiza mai kai. Suna zaune har ya fito da akwatin kayan shi, ya yi musu ban kwana ya wuce. Ma haka za mu bar shi ya ta shan wahala? A'a, gara ya dawo da ita da kanshi, ni ma na ga hakan ya fi. In ba haka ba ko an dawo da ita ta tsiya, ta dinga ɗaga mishi hankali kenan wallahi. Na gaji da ganin shi haka. Ya gyaɗa kai. To Allah ya kawo masa ƙarshen wahala. Falmata ta saki labulen ɗakin ranta a ɓace ta koma ta kwanta. Aikin banza kawai. Akan wannan yarinya ne kake ta cici min magani kamar na kashe ubanka? Allah ya baka sa'a, Faruk kar ka fasa. Ta mai da dubanta ga Ummi da ita ma san bata walwala tun bayan ɓacewar Dila. Ke kuma ubanki zaki ci wallahi, kar ki saki ranki. Tana turo baki ta bar ɗakin, Faruk kuma ya tafiyar shi. Kai tsaye wajen Dr. Abdulwahab ya nufa, kamar yadda suka yi za su haɗu. Kamar yadda suka haɗu jiya, yau ɗin ma lambar Mustapha suka nema, amma ba ta shiga. Ya zama dole mu samu Mustapha Abdulwahab, ko ta yaya ne. Ba zan zauna ina kallon Fadila na shan wahala ba. Wacce ta sha a baya ma ta isa. Ina son sanin dukkanin abin da ya sani. Duk wani mai laifi zai karɓi hukunci in dai ina da numfashi. Ya jinjina kanshi. Kar ka damu Faruk, na sani Mustapha zai kare ta. Tunda har ba mu same shi yanzu ba, na san yana da dalili. Tunda ya san dole ni ma zan kira shi. Allah ya sa, ya faɗi yayin da yake ɗaukar wani kiran. Ba Fadila ba, shi kanshi Musti bai zaci za su iya isowa salin alin haka ba. Ƙarfe 12 suka iso Katsina. Mutaka dubi Musti ya ce ina muka nufa ne? Samu guest ɗin. Ta juyo ta kalle shi, ya mata alamu da ta kwantar da hankalinta da ido. Shiru kawai tai, amma zuciyarta cike take da ɗokin zuwa gida. Amma tun da har sun shigo garin, za ta haƙura ta jira ikon Allah. Tare da mutakan suka je aka bata ɗaki, sannan suka fito. Mutaka ya fara tafiya, sai ya koma shi kuma. Ya ƙwanƙwasa ƙofar. Ke, ba za ki tambayi waye ba? Ki daina haka, kina ji? Ki tambaya idan kin san mutum ki buɗe, in an yi shiru kuma kar ki buɗe. Ta gyaɗa kai. Zan tafi, bayan minti 30 ki fito za ki same ni a waje. Ta sake gyaɗa kai. Ya tafi, ya samu waje ya zauna, a lokacin da ya hango ta ya ɗaga mata hannu. Sai da suka ɗan yi tafiya ya tare musu mai napep suka hau. A yanzu ma ba unguwarsu ba ne, amma bata ce komai ba. Sana isa ya saka mukulli ya buɗe gate ɗin gidan suka shiga. Ƙaton falon da ta taka ƙafarta kuma ta yi arba da family photo tare da ƙamshin abincin da ya ziyarci hancinta, ya sa ta fahimci gidansu ne. Kafin ta gama tantancewa, wata dattijuwar mata ta fito kyakkyawa da ita. Mustapha, ta kira sunan shi cikin farin ciki. Ashe da gaske ka shigo ɗin.
Ta faɗi tana rungume shi. Ya gyaɗa mata kai. I miss you, Umma. Ta sake shi tana dungure mai kai. Ai hakan bai hana ka bar ni ba. Ta yi magana cikin damuwa. Kar ki fara don Allah, Umma. Gani nan dai yanzu a gabanki. Ta girgiza kai kawai. Sai a lokacin hankalinta ya kai ga Fadila da ke tsaye. Ina wuni? Ta faɗa tana ɗan sunkuyawa. Ah, baƙuwa muka yi? Kuma ka barta a tsaye, Mustapha. Zauna don Allah. Ta zauna, Umman ma ta zauna sannan suka gaisa. Miƙewa Umma tai tana faɗin, bari a kawo miki abinci. Ta shiga ciki Umma, Mustapha ya faɗi. Sai ta jiyo ta kalli Fadila da ke wasa da yatsunta. Mu je. Ɗaki ta buɗe mata, da alama dai na baƙi ne. Ya sha gyara tsaf da gado ɗan madaidaici har da kayan kallo. Bayan ta shiga, Umman ta dawo falo inda Mustapha yake. Wace ce wannan? Umma, baƙuwa ce. Kar baba ya san tana gidan nan ko ta yaya. Tana buƙatar tsaro don Allah. Ta jinjina kai, hankalinta na kwanciya, amma zuciyarta cike take da tambayoyi. Musamman da ta san shi Mustapha bai cika ba abu muhimmanci ba, amma ta ga wata irin kula a cikin idanuwansa akan wannan yarinya. Na'am? Wai Mustapha ne ya hankali? Ko da yake da hankalin shi, amma dai kamar ya canza ko? Wai na ce sabon salo, du Fadilan ce? To ma ji dai magani. Amma anya Mustapha bai zunguro sama da kara ba kuwa? Ya fi tsokano abokan harkarsa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.